A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, muna gaida kowa da kowa, muna sannan ainihin gaisuwa ga 'yan uwa almajirai, muna gaida dukkanin musulmai al'umma annabi gaba ɗaya. To yau kuma ga mu a ɗauke da wani sirrika. Sirri ne da zan bayar kusan kala uku, kuma duka akan matsalan gefen farin jini ko kuma mace mai neman mijin aure ko kuma namiji ne ko mace ne take neman farin jini. To bi iznillahi ta'ala za ta samu. Yauwa, sirri na farko na farin jini ga wanda yake so mace ko namiji ya zama na farin jini ne. Allah ya ba shi farin jini a cikin jama'a, ya samu masoya sosai. To za a ga wani hatimi nan na wadudu. To wannan hatimin ɗin mai neman farin jini zai rubuta shi ƙafa 20 daidai. Wanda ya rubuta ƙafa 20 daidai sai ya wanke, in ya wanke sai ya samu gishiri. Idan ya samu gishiri sai ya barbaɗa cikin rubutun sai ya shanye. To bi iznillahi ta'ala zai samu farin jini mai ƙarfin gaske. Ko da cikin maƙiyansa ne ya je, to za su so shi sosai insha Allahu. Wannan sirri mujarrabi ne. To sirri na biyu kuma ga mai mace mai neman mijin aure, wanda take neman mijin aure na gaskiya kuma wanda zai zo da niyan aurenta kuma wanda ya daidai da ita. Yauwa, daidai da wanda take so ta samu. Yauwa, to za ta samu kaucin beni da zugu, wani itace ne, to kaucin shi ake samu, kaucin beni da zugu. Idan an samu wannan kaucin beni da zugun ɗin sai a samu lalle. Yauwa, sai a ɗan daddaka kaucin yayi gari, a haɗa shi da wannan garin lallen. To sai a kwaɓa lalle, a yi lalle hannu da ƙafa. Amma na ƙafan ya zo har zuwa idon sawu insha Allahu. Sannan idan ya bushe lallen yayi sai ta ɓare ta zubar da lallen ɗin. To insha Allahu kafin lallen da ta yi ya fara gogewa, za ta ga samari daban daban, amma duk wanda ta ga ya zo da shirin aure to shi ne daidai da ita, sai ta aure shi insha Allahu. Wannan shi ma mujarrabi ne mai sauƙi. Yauwa, sai kuma sirri na uku, idan shi ma matsala ne mace na neman mijin aure ko ta mai neman miji ko mace bazawara ko wanda bata taɓa aure ba, sai a samu kaucin kargo. Idan an samu kaucin kargo a daka shi ya laushi, sai a samu allo da tawada a rubuta Alam Nashra zuwa ƙarshen sura ƙafa 7 ko ƙafa 9 ko ƙafa 3. Sai a wanke da ruwa ɗan daidai wanda zai isa a kwaɓa lallen. To wannan garin kaucin da aka daka ya laushin sai a haɗa da lallen, sai a jiƙa da wannan ruwan rubutun sai ta yi lalle hannu da ƙafa, tafin hannu duka da ƙafa. In ya bushe ta cire, in ya daidai yanda suke yin lalle. To bi iznillahi ta'ala shi ma kafin ya fara gogewa za ta samu saurayi, samari wanda zai zo da fito na gaske da niyan aure. Kuma duk wanda a cikin wannan suruka na neman auren, duk wanda ta yi, to kar ta, duk wanda ya zo gunta da niyan aure, kar ta ce za ta yi zaɓe ko ta walaƙanta. Domin in aka yi haka so to za a iya samun damuwa, zai yi wahala kafin a sake samu insha Allahu. Kuma shi wannan sirri na farin jinin, Na wannan hatimi da aka gan shi na wadudun nan. Shi wannan hatimin daban, shi ne ake rubuta na farin jini, ko mace na so ko namiji na so zai yi. Su kuma sirrika guda biyu da na bayar na lallen nan ba a haɗa su da wannan hatimin. Ba a haɗa su da wannan hatimin, iya lallen kawai ake insha Allahu ta'ala. To za a samu biyan buƙata. Bi'iznillahi ta'ala, Allah ya.